Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsalle Ɗaya, kashi na 25 na marubuciya Momin Mohsin, wanda yake zo muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Wani iri ya ji hankalin ya tashi da ya ga tana kuka. Baya son ya ɓata mata rai. Idan kika sake wannan hawayen suka ci gaba da zubowa, zaki cika min bucket kamar yadda na faɗa miki ranan nan. Ƙoƙarin tsaida su take amma ta kasa saboda bata san yadda za ta tsayar da su ba. A hankali kuma ta fara shashsheka don wani abu ne tokare mata a maƙoshi ya ƙi wucewa. Kasa jurewa ya yi, wani iri yake ji. A hankali ya matso kusa da ita. Ɗago haɓar ta yi da hannunsa guda, idonsa sun yi wani irin kala sai narkewa suke. Ba za ta iya saka idonta a cikin nashi ba. Ta ji ƙamshinsa da ke neman haukata ta da kuma kusancin da suka samu, yadda take jin zuciyarta kamar za ta fito. Cikin wani tattausan lafazi ya ce, "Me yasa kike kuka? Na yi miki wani abu ne, zagin ki ne ko dukan ki?" Idon ta rufe ta kasa buɗewa ta girgiza kai. Ya sake sassauta murya ya ce, "Buɗe idonki." Saurin mai da kanta ƙasa ta yi tana aishe shiga tana girgiza kai. Ba za ta iya kallon cikin idon Daddy ba, hauka take yi. Sake cewa ya ɗago fuskar ki. Domin kuwa so yake ya ga ko yaya ne sun haɗa ido. Ɗago fuskar ta ya ce, "Buɗe idanuwanki." Wani abu ne ya tsarga mata ta rintsa idon kafin a hankali ta buɗe su a kan shi wani kafurin yawu ta haɗiye. Yana ƙoƙarin saita kan shi kaffa ya kwamsa. Kaffa ya kwafsa shi ma a gaban yarinya. Ya lumshe idon nashi ya buɗe. Gidansa ɗaya ya ɗage mata ya ce, idan na ce ba za ki Kano ba shine kike kuka?" Cikin shagwabar da bata san mata ya mishi ba ta ɗaga kai. Ya cije bakinsa yana kallon ta ya ce, "To shikenan, za ki je. Kina so ki je?" Ta sake ɗaga kai ya ce, "To ba na son wannan shirin naki, ki yi min magana. Shikenan hankalinki ya kwanta ko?" Ta ce i. Ya saki fuskar ta yana jan wani sassanyen numfashi. Suka yi shiru su dukansu, kowa zuciyarsa da abin da take kisima masa. Sai sauraron bugun zuciyar suke yi. Abin da yake addabar zuciyarsa ya san santa ne. Ganin zaman ya isa haka sai ta ce mishi, "Daddy, zan je in kwanta." Agogo ya kalla ya ga rabi saura kwata. Shi ko baccin ma baya ji saboda yana tare da ita. Ba dan babu gajiya tattare da shi ba, kuma kawai ji yake in za su kwana haka abin ba zai dame shi ba. Gani yana kallon ta ya sa ta sauke idon ta ƙasa. Sai ta ji ya jefo mata tambayar kamar daga sama ya ce, "Shine kike ce da su Hajiya a aura miki ni ko?" A firgice ta ɗago tana kallon shi, tsoro da mamakin magana sun cika ta. Za ta yi magana ya riga ta cewa, "Me yasa kika ce musu dole sai ni?" Idonta ne ya kwalkwal da hawaye ta ce, "Wallahi Daddy, ni ban ce musu ina son auren ka ba. Wallahi ni kwata-kwata ban yi magana da kowa akan ina son aure ka ba. Kuma ko da zan yi aure, wallahi Daddy ba zan ce kai ba. Domin ai rashin kunya." Sai kuma ta shiri. "Ni ban kai ba ko? Ban kai a aure ni ba kenan ko?" Ani ba zan iya cewa ma a yi min aure ba kwata-kwata Daddy. Wato ke kina jin daɗi idan kina yin kuka ko? Abu kaɗan sai ki hau kuka, to in ba ke kika ce ba waye zai ce? Ke a ganin ki wannan haɗin ya dace? Tana hawaye ta ce, "Ko baka tambaya ba na san bai dace ba. Ban dace da kai ba, ni yarinya ce karama. Ba iri na ya dace da kai ba Daddy. Ni ma na san haka, kowa ma ya sani. Ban san me yasa su Hajiya suka kasa fahimta ba. Ni ma na nuna musu hakan ba daidai ba ne, sun kasa fahimta ta. Ka yi haƙuri, ba daga ni ba ne. Kana iya aure duk wacce ce maka da ta dace da kai Daddy. In kana ganin ma ba za ka iya ba, kawai ka sauwaƙe min sai in auri Sha'aban." Tana kuka ta ƙara shi faɗa hakan, hawaye shaɓe-shaɓe ta tashi kawai ba dan ya bata izinin tafiya ba ta hanyar ficewar. Iyakar ɓacin rai, ranta ya ɓaci, dama ta yi zaton hakan. Ta yi tunanin hakan za ta kasance. Daddyn Shaidu ba zai taɓa amsar ta a matsayin matarsa ba saboda yana ganin ta yarinya ce kuma kamar 'yarsa. Jiyo muryarsa ta yi da ta daki zuciyarta, ta jiyo idonta ya ɓaci da hawaye, ta girgiza kai ta ce, "A'a Daddyn Shahid. Idan na tsaya me zan yi?" Domin kuwa ce mata ya karki fita. Runtse idon sa ya gam saboda jin abin da ta ce. Me kenan, haushi ta ji? Me hakan yake nufi?
Buɗe ƙofar ce za ta fice, da ƙarfi ya ce, "Na ce kar ki fita ko?" Ta tsaya cak tana huci tare da ajiyar zuciya, fuskar ta duk da hawaye. Ya taso ya iso har inda take, ya fi zuwa ninta cikin bacin da ya ce, "Ni kike magardama ko? Ina miki magana kina tafiya. Wato daga jin an mana aure har kin raina ni kenan. Kike gaya min na sauwaƙe miki ki auri Sha'aban ko?" Rintsa idan ta ta buɗe sa kan shi, zuciyarta tana rawa. Ta ce, "Ka yi haƙuri. Ba raina ka ne ba Daddy, ba kuma zan taɓa raina ka ba. Ni ma ba son auren nan nake ba kamar yadda ba ka so. Wallahi ba a yi shawara da ni ba. Idan muka rabu sai na auri wanda yake so na, nake son shi." Hawaye ne suka sake zubowa. In tana ambata mishi wani ƙato can, ji yake kamar ya ɗauke ta da mari, amma ba zai iya ba. Cikin kuna ya ce, "Wato shi Sha'aban ɗin kina son sa kenan ko? Kuma za ki iya auren sa ko?" Ta kau da kai tana ɗaga mishi kai. Sai bai ce komai ba, ya buɗe ƙofar ya nuna mata hanya. Idonsa cike da ɓacin rai da kishi matsananci. Ya ce, "Je ki." Ƙafafuwanta ta ji sun mata nauyin bala'i, kasa fitar ta yi. Cikin tsawa-tsawa ya ce, "Ki fita mana." A guje ta fice daga ɗakin tana rufe bakinta saboda kukan da yake cinta. Fadawa ɗakin da ta bisa gado tana rera shi sosai. Tun daga ƙarshen zuciyarta take fito da kukan ko za ta samu sassauci. Da haka har bacci ya sace ta bata ankare ba. Washe gari da ƙyar ta iya tashi sallah asuba, sannan ta koma bacci. Shi ma bata daɗe da komawa ba Shahid ya shigo ta data. Wai ta tashi ta ga tsarabar da Daddy ya mishi. Dole ta tashi, idon ta yana mannewa. Ta ga kayan wasa ne kala-kala. Ya ce a hadda ma kayan sawa masu kyau da takalma. Ya ce, "Ummi, ke ma ga naki can cike da jaka, ki je ki karɓo." Kanta ke ciwo, ta dafe kanta ce, "Kai Shahid, dan Allah ka sassauta mini mana. Yau ba ku je Islamiyya ba ne?" Turo baki yana fushi ya ce, "Na ce yau ba zan je ba, Daddy ya ce sai na je. Gashi can ma Hajiya tana haɗa mishi lunch box ɗina." Iman ɗin ce ta ce, "To ka je ka saka kayanka, ka ji ko? Ka bar ni na koma, kaina yake ciwo." Cikin tausaya ce, "Wayyo, to ki yi haƙuri, zai daina, kin ji?" Murmushi ta mishi tana sumbatar kuncinsa ta ce, "Oya je ka maza, sai ka dawo, ka yi karatu da kyau." Sai da ta ga ficewarsa sannan ta koma wani baccin. Ta san Hajiya ce yau kuma za ta ce me ke damunta, don bata cika baccin safe irin haka ba. Bata tashi ba sai wajen ƙarfe 11. Wanka ta yi ta fito kenan sai ga Hajiyar ta shigo ɗakin da sallama. Tana zaune, ta zauna gefen stool. Murmushi ta ce, "Hajiya, ina kwana?" Zama ta yi tana cewa, "Lafiya lau, tun safe muka ji shiru. Na kasa haƙuri na ce bari in shigo in ga ko lafiya." Tana murza mai ta ce, "Kaina na tashi yana min ciwo wallahi, shi yasa ban fito ba tun ɗazun. Hala Nusi ta tafi Islamiyya?" Hajiyar ta ce, "Tare suka tafi da Shahid. Na ji tana cewa ba za ta daɗe ba yau tunda dai bikin ƙawarsu za a yi." Ta ce, "Tabbas na tuna, yau fa bikin Mansura. Ai ko bari ne sauri kafin ta dana gama girkin rana sai mu tafi." "Ku tafi ina? Ba ruwa na fa Iman. Ga yayanku can ciki, ki faɗa mishi. Yanzu haƙƙinsa ne sanin duk inda za ki je. Ba ma ki je kin gaida shi ba, maza ki gama ki je ku gaisa, mun yi magana da shi kan zuwan ki Kano, ya ce za ku yi magana." Tunda ta ambata mata shi, wani tukukin bakin ciki ya cika mata zuciya. Mikin da ta kwana da shi ya taso mata, sai bata ce mata komai ba, kanta ƙasa tana shafa manta. Hajiya ta kamar damuwa akan fuskarta. Sai ta taso ta dawo wajenta, ta ɗago fuskarta ta ga yadda idon ta ya canja nan da nan. Cikin damuwa Hajiya ta ce, "Akwai wani abu ne Iman?" Saurin girgiza kai ta ce, "A Hajiya, ba komai. Kar ki ɓoye min, in wani abun ya miki faɗa min, zan gyara tsakaninku." Yaƙe ta yi tana murmushin dole ta ce, "Allah Hajiya, kar ki ji komai. Ba komai, kawai dai na san kila zai ce ba yanzu ba." Girgiza kai ta ce, "Ai na gargaɗe shi da ya huta zuwa kwana 3 to shirin tafiya za ku yi. Ki saki jikinki da shi, mijinki ne Iman, wannan ɗari da kike da shi ki rage, ki nuna masa ke ma mace ce kuma kin isa, kin kai duk inda wata mace babbar budurwa take ji da kanta. Mun yi magana da shi a safiyar nan sosai, raina ya ɓaci da abin da yake faɗa min kan wata yarinya Salina. Na haka so nake yi son ki murje idonki, ki daina tsoronsa, ki nuna masa ke ma kina jin kanki mace ce." Kanta ƙasa ta ce, "To Hajiya, maza ki gama ki fito." Ta faɗa tana ficewa daga ɗakin. Iman ta jima sosai tana tunanin maganar da Hajiyar ta faɗa mata. Tabbas tana ƙoƙarin ganin ta daina tsoronsa, ta daina mashi kuka, ta daina wannan ɗari-ɗarin.
To amma da ta tunkare shi, kwarjininsa, sai ta ji ta kasa aiwatar da abin da ta niyya. Idanunsa da sautin muryarsa, kamshinsa duk sawa suke ta rikice, ta kasa yin abin da ya kamata. Ko ajiyan ai ta kwatanta hakan, sai dai raunin da zuciyarta ke da shi a kansa ta kasa bata goyon baya. Amma dole za ta dake ko don zuciyarta, dole ne ta fanshi kanta. Atamfa ce ta ɗauko mai blue da red, sai ratsin pink da fari, ta yi kyau atamfar, ta sha ɗinki a daɗe, riga da siket aka yi mata, kuma sun zauna mata ɗas. Ya fito mata da kyanta, masha Allah, ba za ka ganta ka ce 'yar sakandare ce ita ba, dan ta ko'ina jikinta fam yake kamar wata cikakkiyar budurwa. Simple ɗaurin ɗankwali ta yi, ta feshe jikinta da turaruka, ta sa lipstick kalar pink, sai fauda da ta murza, ta yi kyau sosai. Da ka kalli kanta, da ka kalle ta zaka san ta yi kyau. Kallon kanta ta jikin madubi, ta saki murmushi wanda har dimples ɗinta sai da ya fito. Ta zaro ido tana yar dariya ita kaɗai kafin kuma ta yamutsa fuska ta ci tana rikicin su da shi ta jiya. Wayarta ta ɗauko ta fito, suna waya da mamanta har ta iso main falo. Can dining ta zauna sai da ta gama wayar sannan ta fara breakfast ɗin. Hajiya ba ta falon, kila tana ciki. Tana gamawa kicin ta wuce ta bar ma masu aiki su gyara wajen. Ɓangaren su ta nufa, duk yanda gabanta yake faɗuwa haka ta dake. Sallama ta a falon da ƙaramin muryarta, ta tarar da falon babu kowa sai TV da ke aiki ita kaɗai. Bayan nan falon yana cikin bedroom, anya za ta iya abin sa har can bedroom ɗin kuwa? Amma tana son zuwa bikin Mansura, ko da bata gaida shi ba dole ta tambaye shi fitar. Tana mata mutunci sosai tun dawowar ta Lagos suke tare da ita, bai ci a ce ta ki zuwa bikinta ba. Da wannan shawara ta nufa hanyar bedroom tana ambaton Allah. Allah ya sa su rabu lafiya, ta ga alamar in ba faɗa suka yi ba baya jin daɗi. Bakin ƙofar ta tsaya tana kwankwasawa kafin ta ji ya ce shigo. A hankali ta tura ƙofar ɗakin tare da sallama, shi kuma yana cikin bargo abin shi, ga waya a kunnensa, alamun dai waya yake yi. Tsira mata ido ya ita kuma ta ɗauke nata idon daga kallonsa, ta samu waje ta ɗan ɗosana abin zamanta, ta zauna kan one seater da ke cikin ɗakin tana jiran ya kammala wayar. Ji ta yi ya ci gaba da wayar yana cewa, na san idan na zo za ki fahimce ni. Kuma za ki min uzuri, na san dole za ki ji ciwon abun, amma ki bani dama na fahimtar da ke. Ranta ya bata dama da mace yake wa kuma ba za ta wuce Salina ba. Nan take kishi da jin zafin su ya cika mata zuciya, amma ta dake tana kallon ƙasa yayin da take jin bugun zuciyarta a cikin kunnuwanta. To shikenan, sai kin ganni, kafin nan zan sake kiran ki, ki gaida mu da momi. Yar dariya yayi sannan ta ji ya ce godiya nake. Ya sake wayar kife ta bisa cikin sa yana maida hankalinsa kanta. Ta mishi kyau sosai, shi yasa ya kasa daina kallonta. Duk da rigimar ta ta jiya bata bar shi ya bacci mai daɗi ba. Duk sanda ya rufe ido maganar ta yake ji tana masa amsa kowa cikin kunne. Waya sauwaƙe mata ta auri Sha'aban. Yaushe ko giyar wake ya sha ba zai wannan gangancin ba. In ta sake ma ta sake faɗar sunan wannan yaron sai ya mata rashin mutunci. Ta yi ƙoƙarin ganin bata ba da kanta wajen nuna kishinta ba. Tana wasa da yatsunta cikin nutsuwa ta ce ina kwana. Idonsa tara kanta ya amsa da cewa lafiya lau. Sai ta yi shiru na ɗan lokaci sannan ta ɗora da cewa dama na zo in tambaye ka ne, za mu je bikin wata ƙawarmu an jima ni da Nusaiba. Wato ba dan ta zo ba dan ganin shi ta zo yi ba ko ta zo ne don ta fita. Amma ba dai ta taso musamman ta zo ta gaida shi ba. Cikas ɗin auren yarinya kenan. Da babba ya aura ya san tarairaya zai sha kamar jariri. Ya dan sha kunu ya ce wato ba dan ki gaida ni kika zo nan ba kenan ko, sai dan kina son fita yawo. Bata kalle shi ba ta ce a'a ba haka ba ne, dama na zo da niyyar na gaida ka kuma sai na ga tunda ina da inda zani bari na tambaye ka. Tashi ya zaune da tirikwata ɗin wando a jikinsa fari, sai kofi ɗin riga mai gajeren hannu. Kallon ta ya ce kin anshe ni a matsayin mijin naki kenan, kin fasa auren shi wancan gayan? Uffan bata ce masa ba. Ya ja ƙofa sannan ya ce to ba za ki bikin ba tunda ni nake auren ki ba wani ba. Sai sannan ta ɗauko kan tare a ɓace don har idonta ya nuna da fuskarta. Ta ce daddy mene maka haka ne? Duk sanda na zo wajen ka sai raina ya ɓaci.
A sani na ban maka komai ba, in dan wannan auren ne kake yin duk wannan abun gare ni, wallahi ni ban matsa maka ba sai ka zauna da ni. Ina da wanda na san yana jira na kuma a shirye yake aure ni. Ni ban ce dole sai ka ci gaba da dakon aure na ba. Zaki iya mun shiru? Ya daka mata tsawa. Wadda sai da ta zabura tana miƙewa, jikinta yana rawa, ta rintsa idon ta gam, ta ɗora hannuwanta duka akan kunnenta. Ya taso a fusace ya fusge hannunta ya kama kunnenta yana cewa, ni kike yi ma irin wannan rashin kunya ko? Saboda kina ganin daidai nake da ke ko? Hawaye ne ya shiga zubo mata. Ina za ta kai wannan fitinar? Ina za ta saka kanta ne? In dan wannan auren yake mata haka, to ba ta yi, ta fasa. Ba za ta jure wannan bala'in ba, gara son shi ya kashe ta. Ya fi mata sauƙi. Tana shashsheka kuka ta ce, ni ban maka rashin kunya ba, na faɗi iyakar gaskiya ta ne. Ni ba zan iya wannan fitinar ba, na gaji hakan nan, na fasa auren kawai, ka sake ni. Na je na auri wanda yake so na. Wallahi na gaji haka nan. Kuka ne ya kubce mata mai tsuma zuciya. Jikinsa ya bala'in sanyi, bai san me yasa yake mata haka ba. Duk yana rasa hankalinsa ne in ta mishi maganar ya sake ta ta auri wani. Hankalin shi gushewa yake, bai san ta yadda zai fara ba. Son ta haukata shi ne kawai bai yi ba. Ya rasa ta yadda zai nuna mata yadda yake son ta, gani yake yi shikenan raini zai shiga tsakaninsu. Buɗe ƙofar ta za ta fice, a guje ya riƙo ta, muryarsa yana rawa ce, ina zaki? Ta banza da shi. Janta ya zaunar bakin gado ya riƙo duka hannayenta. Jikinsa yana tsuma, da sanyin murya ya ce, ki bar kuka haka, ke ce kika ja ina miki tsawa. Tun ba yau na hana ki kula wannan yaron, bare har ki kira mun sunansa, bana so. Raina yana ɓaci, balle yanzu da kike aure na. Aure na ne a kanki. Daga yau bana son sake jin kin kira mun sunansa. Kai ta daga tana shashshekar kuka. Hannu yasa yana goge mata hawayen da suka ɓata mata fuska. Ya ce, shikenan, I'm sorry, ba zan sake sake kuka ba. Idan Shaidu ya ga kina kuka, Ummi tana kuka, ai ba zai ji daɗi ba. Shiru daidai bata ce komai ba, sai ajiyar zuciya da take ta faman yi. Ya ce, yaushe za ku je bikin to? Muryar ta shaƙe ta ce, da ƙarfe 3 ne. Ku dawo yaushe? Ta sake cewa, sai an kai amarya. Ajiyar zuciya yayi ya ce, to ku shirya sai in kai ku. In kuka gama zan da na ɗauke ku, yayi miki ko? Ta ce, tare da direban Hajiya za mu je. Bata fuska ya ce, ba kya son na kai ku kenan ko? Ɗan dagwai da idon ta ta kalle suna haɗa ido, ta saurin mai da kanta ƙasa. Ta ce, wa na ji kana waya da inda za ka je ba? Murmushin dole ne ya kubce mishi ya ce, idan na sauke ku sai in wuce. Da kun gama ba sai na zo na ɗauke ku ba, ko za ki raka ni? Wani makirin kallo ta wurga mai da bata san ma ta yi mishi ba, ta amshe hannunta ta miƙe. Sake riƙo ta ya zaunar inda ta tashi, ya matso gabanta ya ce, sake mun kallon da kika yi min yanzu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.